Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Abin da yake faruwa a kan hukuncin da kotu za ta yankewa waɗanda suka kashe iyalan Malam Haruna, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna jira su ji wanne hukunci za a yanke musu a kan abin da suka aikata. Sai dai kuma a halin yanzu wani babban al'amari da yake faruwa dangane da batun hukuncin da za a yanke musu, wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurari wannan bidiyo ya ji abin da lauyoyi suka bayyana a kan wannan lamari dangane da wata tattaunawa da aka yi da wani lauya a kan wannan batu. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken wannan rahoto, ku saurara ku ji abin da ya faru a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna jira su ji irin mummunan hukuncin da za a yankewa Umar wanda ya aikata wannan mummunan kisan, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun fidda ran cewa za ma a kashe su. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa zai tabbatar da cewa in dai mutum ya kashe mutum, to tabbas ba a kashe shi a halin yanzu. Domin kuwa idan za ka bibiyi labaran abubuwan da suke faruwa, za ka ga cewa akwai wasu a ƙasa waɗanda suka aikata laifin kisan kai, an kai su kotu, an zartar musu da hukunci, amma har yanzu ba a kashe su ba. Hakan ne sa wasu da yawa suke bayyana cewa a halin yanzu su ma su Umar waɗanda suka aikata wannan mummunan lamari ba za a kashe su ba, za a sake su su ci gaba da yawo a duniya. Sai dai kuma a halin yanzu mai sauraro, ga wannan cikakken rahoto da ya kamata ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa dangane da batun hukuncin da za a yanke musu a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Ko yayin da aka ce mutum ya yi laifi, to idan aka tashi aka kawo shi gurin 'yan sanda ko jami'an tsaro suka yi bincike, za a kai shi gaban kotu ne a matsayin ana zarginsa. To daga wannan zargin a gaban kotu bai yi laifin nan ba, sai an zo an kawo shaidu. Shaidun nan su za su zo su tabbatar da ya yi laifin nan. Yayin da aka zo aka tabbatar da shaidu, kotu ta gamsu shaidun nan hakika sun tabbatar, to shine za a zo a yi convicting mutum, a tabbatar da shi an hukunta shi, to ya zama mai laifi. Amma duk irin laifin da ake cajin ka ana matsayin zargi ne, sai an zo an tabbatar. Hakki ne na masu gabatar da ƙara su zo su kawo hujjoji da shaidu su gabatar. To idan aka yi haka, yayin da aka zo aka yi maka wannan hukuncin, idan an gama kotun farko, akwai dama ta appeal wadda za ka ɗaukaka ƙara in hukuncin nan bai maka ba, ko masu gabatar da ƙara hukunci bai musu ba, ko ɓangaren wayanda ake tuhuma hukunci bai musu ba, akwai damar yin appeal. Ba za a zartar da hukunci ba sai wannan damar ta zo ta wuce. Idan sun yi appeal, daga nan ma an sake tafiya magistrate court ne, za a tafi high court. Daga high court in an yi shi ma hukuncin wanda bai wa daɗi ba, yana da dama sai ya tafi court of appeal. Daga court of appeal shi ma wanda hukunci bai wa daɗi ba yana da damar ya ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. Shine Bahaushe yake cewa kotun Allah ya isa. Yayin da Supreme Court ta je ta yi hukunci, to haka za a karɓe shi da daɗi ba daɗi, babu wani guri kuma da za a sake yin appeal.
Mutane dai na ci gaba da kiraye-kirayen cewa a gaggauta yanke hukuncin kisa tare kuma da kashe waɗannan matasa. Shin me ya sanya ake samun tsaiko wajen tabbatar da cewa an kashe wanda ya kashe mutum? Nan ma dai Barista Tudun Wada ke cewa.
Mutane kowa yana da 'yancin ya faɗi ra'ayinsa, amma kowa a ƙarƙashin doka yake.
Duk laifi da ka gani akwai a rubuce a cikin doka, in ka yi kaza laifi ne. Sannan bayan an rubuta laifi ne, akwai kuma hukuncin da aka ware wa wannan laifin. Akwai abin da za ka yi ba laifi ba ne, tunda doka ba ta ce laifi ba ne. Sannan kuma akwai abin da za ka yi in ma laifin ne, in doka ba ta ware wani irin hukunci da za a yi wanda ya wannan ba, shi ma ba laifi ba ne. To mutane za ka ga suna ta faɗa. Yanzu wa'annan da suka yi wa'annan abun, dole ne abu matsayi na doka. Na farko an kai su gurin 'yan sanda, 'yan sanda suna nan suna ta bincike, suna ta tattara hujjojinsu da shaidu da komai. Farko za a zo da takardar FR, takardar tuhuma, za a gabatar da su. Tuhuma za a gabatar da su magistrate court. Aka kawo su, idan an kawo su magistrate court, idan sun zo, ko da fa sun ce eh mun yi laifin nan, doka ba haka take ba. Doka cewa ta yi da alkali ko alkaliya su shigar musu cewa ba su yi laifi ba, sai an zo an tabbatar. Idan an tabbatar da shaida da shaidu, to shine lokacin an same su da laifi. Amma yanzu ko yanzu suka zo suka ce a mu muka yi, dokar ƙasa ta Najeriya ba ta ba da damar a yi musu wani abu ba. Haka abin yake. To mutane za ka ji suna ta ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Shari'a ba haka take a Najeriya ba. Komai daki daki. Kowace kotu da ka gani doka ce ta kafa ta, akwai kuma irin laifin da shari'ar da ta ba ta dama ta saurara. Yawa, to shine wayannan abubuwan dole mutane a yi haƙuri a gabatar da su abu a hankali. Duk da an yi haka, ko da Supreme Court aka zo aka je, daga ƙarshe ko gwamna ko shugaban ƙasa sai ya sa hannu ya ce a kashe waɗannan. Za ka ga idan ka shiga cikin gidan kurkuku akwai mutanen da ake cewa CC condemn, an yanke musu hukuncin kisa. To amma wannan damar ta ba da damar kisan tana hannun gwamna ko shugaban ƙasa.
A duk lokacin da ake wata shari'a ta kisan kai, alƙalai na ambatar wata kalma cewa beyond reasonable doubt. Shin me wannan yake nufi a shari'a?
Shine ake cewa sai ka tabbatar wanda ya wuce kokwanto. Yanzu za ka zo ka ga ita shari'a ta laifi ba a son kokwanto a cikin.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari, kamar yadda kowa yake fitowa ya tofa albarkacin bakinsa. Wasu da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a yankewa waɗannan mutane hukuncin kisa akan abin da suka aikata, duba da irin yadda duk wanda ya ga irin zaluncin da suka aikata, ya dace a yanke musu wannan mummunan hukunci akan abin da suka aikata a yanzu haka. Sai dai kuma ka ji abubuwan da wannan lauya ya bayyana a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun shiga ruɗani akan wannan lamari. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka iya bayarwa dangane da wannan batu? Kuma haka zalika, wanne hukunci kake gani ya dace a yanke wa waɗannan bayin Allah waɗanda suka aikata wannan mummunan lamari? Domin a yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da wannan batu. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan wannan lamari a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.